Mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A'a, me ke faruwa da kai?
Ni ma ban sani ba.
Babu bambanci da bugun zuciyar da na ji a cikin mafarkina. Anya kuwa?
Tunda aka yi magana za a kawo kuɗin auren nan, nake jin gabana na faɗuwa.
Me yasa hakan? Kana tunanin wani abin ne?
Babu, kawai dai haka nake ji.
Bugun zuciyar masoya.
Kina son Nasir?
Magana fa yake miki, kin sun kai da kai haka kina murmushi.
Momi, ko iyaka hakan ma ya isar da amsar cewa tana son shi.
Kada ku ari bakinta ku ci mata albasa, na fi so in ji daga bakinta.
Dadi, ina son sa.
Bugun zuciyar masoya.
Jiya da zaka kwanta kayi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alwala ma na kwanta.
To in kuwa haka ne, mafarkinka gaskiya ne.
Bugun zuciyar masoya.
Zaki mishi ya kawo kike.
Abin da kika zo yi shi na zo yi.
Dama iyayen musu ma suna irin wannan. Ashe ba banza muka ɗauka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki shiru.
What?
Ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Saboda kaina ciwo yake kuma bana jin daɗin jikina ko kaɗan.
Ciwon kai ne yake damun ki kawai ko? Alhamdulillah. Zuwa. Ina da addu'o'i da zan miki yanzu nan za ki ji babu shi. Baby, ki san mun nake so ki fahimta, addu'a fa da na yi ba za ta faɗa haka ba. Na san tun da na yi miki addu'an nan kin samu sauƙi. Kuma bayana ma ya kamata a ce kin warke. Saboda haka abin da nake so da ke, just give me one chance.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni. Wallahi ba na so. Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba na so.
Ka gani ka tsorata ba? Saboda baka yi tunanin zan shigo gidan nan a wannan lokacin ba. Ƙawata ta kira ni ta gaya min ta ga mijina da wata ƴar iskar yarinya a cikin mota. Na shi yasa na shigo wannan gidan, ba wanda ya tunanin zan shigo gidan nan. Saboda haka ina yake? Yau asirin ku ya tono.
Mijinki kike cewa munafiki?
Wanda shi kenan dai nan ba zan gan shi ba kenan dai.
Kaga, dan Allah ka bar duba duba nan, ka zo kawai mu kama hanya mu tafi, sauri fa nake yi.
Mukullin nan fa ni yana da amfani a wajena. Ina buƙatar shiga ban ɗakin nan.
To yanzu shikenan.
Kun daɗe kuna aikata munafunci a cikin gidan nan. Saboda haka ma ko da na zo ƙofar gidan nan tabbatar da eh gaskiya ne ya shigo gidan nan, saboda na ga motar sa ƙofar gida. Saboda haka ka fito mun da shi.
Haba dan Allah ka yi mana, to ka zo.
Haka zan fita? Menene?
Hayaniya nake ji ba.
Ba kowa a gidan nan, ni kaɗai ne, kuma ni ma ban daɗe da zuwa gidan nan.
Au, ba za ka fito da shi ba kenan, sai a ce an tafi anguwa, sai a fice daga gida, sai a taho nan a zo a rinka shuka munafurci a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Murya mata ta nake.
Maduka!
Shiru mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gaskiya shi da kiɗin mun ga kiɗin.
Inna lillahi wa ga kiɗin.
Ki nemo min ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kika cin baya tare da ke.
Ba ni na buɗe, ba ni zan buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san me ya faru? Matan mahaifinki ce ta zo gidan nan.
Mata mahaifina. Matan mahaifina. Ba ta fa kenan. Me ya kawo ta gidan nan?
Wallahi ban sani ba, shine ya ce ni ma na shigo nan na ɓuya.
Ya shiga uku.
Asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Wai me yasa kuke haka ne?
Au, ba za ka fito da shi ba kenan.
To wai yanzu mutum ba dama ya zo wani waje daban ya zo ya samu abin da zai abin nan ya huta.
Ai ba maganan ya huta ba ne, ai an tabbatar min da shi da wata iska suka shigo gidan nan. Kuma na tabbatar da haka tunda na ga motarsa a waje. Saboda haka ka fito min da shi, idan ba za ka fito min da shi ba.
Baya gidan nan. Baya gidan nan na ce miki.
Me haka Hindu?
Azzalumi macuci. Dama nan gidan kake baro ni kullum a gida ka ce ka zo nan ka fita waje wurin abokai, dama nan gidan kuke zuwa? To kai da waye a cikin ɗakin nan? Sai ka nuna min ko kai da waye a cikin ɗakin nan.
Waye gaya miki Hindu? Waye gaya miki?
Na riga na ji labari. Na riga na samu labari kuma na taho, dole sai ka fito da yarinyar nan in kashe ta kuma in kashe ka.
Shikenan ban da iko da zan zo gidan abokina?
Gaskiya abokina ta ƙare masa. Dole ne asirin ciki ya tono. Yanzu wannan al'amari matarsa ta zo ta kama shi. Kuma dole su fahimci cewa 'yarsa tana wajena a wannan gida. Kai, gaskiya dole in yi wani abu saboda matarsa ƙawar matata ce. Dole ne za ta gaya mata cewa mu fasikai ne, subhanallahi. Zan san yadda zan yi in sa a ɓoye wannan sirrin ko don kar matata ta ji ma. Amma in ba haka ba, asirinmu ya tonu. Dama ai kwana 1000 na ɓarawo, kwana ɗaya na.
Tana nan, tana nan sai ka ne, tana nan, tana nan sai ka nemo min ita. Macuci kawai, azzalumi. Dama ashe cin amanan aure kake yi kullum, ka baro ne a gida ka taho, ashe dama macuci ne kai, azzalumi.
Na gaya miki ba na tare da kowa ko?
Ku fito da yarinyar nan, sai ka fito da ita.
Amma na gaya miki cewa abokina baya tare da kowa a ɗakin nan, kika ƙi jin magana ta kika shige ɗakin nan.
Da na shiga mai gani ai na ganka a cikin yanayi na rashin gaskiya. Da kana da gaskiya da na zo na kwankwasa ƙofar nan tsawon minti nawa ina kwankwasa ƙofar nan, ai baka tashi ka buɗe mun ba. Da kana da gaskiya da ka tashi ka buɗe mun.
To dakata, da kika buga ƙofa shikenan na jiyo magana ki, ban san me zuciyarki ta kulla miki ba, ban san me aka zugo ki da shi ba. Ya daga buga ƙofa ko zan buɗe miki ƙofa.
Ba za ka buɗe ƙofa ba? Da kana da gaskiya me yasa baka buɗe ƙofar ba? Na gaya muku duk abin da kuke shukawa a cikin gidan nan an fa riga an sani, kuma mun riga mun san duk abin da kuke yi. Saboda haka ku fito da yaran da kuka ɓoye a cikin gidan nan. Zan iya fa yin komai a cikin gidan nan.
Kin tada ni da wani?
Kin ga wannan zamani ne da muke ciki na yankan wuka. To dole ne ya tsorata. Dole ne wannan. Ki daina zargin mijinki fa. Ki daina fa.
Ba zargin sa nake yi ba, magana ce ta gaskiya nake yi. Ku fito da abin da kuke shukawa a cikin gidan nan. Zan fa iya yin komi fa. Kai fa ka riga ka sani fa.
Na me?
To shikenan, bari ka gani. Hello?
Akwai matsala ba.
Matan nan za ta mana
Akwai matsala.
To yanzu me ya shawara?
Ki daina kukan nan. Tunda abin nan ya riga ya faru. Yanzu fa kawai fita.
Ai lokacin da kuka zo ka buga min ƙofa ina tare da wata ne, shine ni ma na tura ta a bayan gida.
To yanzu saboda Allah, Kabir, menene abin ɓoye tsakanin ni da kai?
To gaskiya Tahir, magana ta gaskiya, dara ta ci gida. Magana gaskiya ke.
Ba gane ba, tara ta ci gida?
Ina zuwa. Jira ni, bari in ji. Bari in shiga ta zauna.
Zama ba zan yi ne.
Ku saurari abin da zan gaya muku. Ƙarshen tika-tika dai tik. Don haka abin da nake so da ku, dole dole san yadda za mu yi mu fita a je a san yadda al'amuran nan za su zo da sauƙi. Ki damu da mahaifinki, abokina ne, tare muke sheƙi ayarmu da shi. Na san ni akwai abin da zan gaya mishi kuma zai fahimce ni. Don haka ku biyo ni kawai mu je, ku zo mu je kawai.
Zinat! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ta ce fa. Kabir, wannan rashin mutunci ne ko? Inna lillahi wa inna.
Saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Mun yi shekara da shekaru ni da kai muna wannan harka a tsakaninmu. Amma baka taɓa ce min kana da ƴa ba, baka taɓa nuna min hotonta ba. Don haka duk abin da kaga ya faru yanzu ba laifina ba ne, kuma sai mu rungumi ƙaddara. Dara ta ci gida.
Amma wani rashin mutunci ne da Ala Kabir.
Wani irin rashin mutunci zaka kira rashin mutunci? Wannan dara ne ta ci gida. Dara ce kawai ta ci gida.
Ina nan gidan. Wannan guest house din nasu fa baki sani ba?
Dan Allah ki taho yanzu yanzun nan. Yawwa.
Abin da nake so da kai, duk wannan abin ka manta yanzu da abin da ya faru, ka san abin da yake faruwa a tsakar gidan nan, ko ba haka ba? Ka bari kawai, kar ka damuwar ta ɗauke, mun riga mun yi wa kanmu. Kuma ai ba za ka yi expecting abin da kake ku shiga wannan ɗaki.
Tunda ba za ku gaya min gaskiya ba, shikenan kar ku gaya min gaskiya. Wallahi zan shiga ɗakin nan. Duk ɗaki ɗaya bayan ɗaya zan bi a cikin gidan nan. Kun ga wannan itace da na riƙe hannuna? Wallahi duk yarinyar da na samu sai na rotsa mata kai da wannan itacen da na riƙe hannuna. Kada ku ce magana wasa, ku fito da yarinyar nan fa. Na gaya muku.
Ke wai me yasa kike haka ne? Eh?
Ba ta nan, babu kowa a cikin gidan nan, amma ku fito da yarinyar nan. Na san tabbas yarinyar nan tana nan a cikin gidan nan, sai kun fito da ita. In ba haka ba, yau ɗin nan ni da mai raba ni da ku a cikin gidan nan sai na gan shi.
Dakata, kin shiga ɗakin nan fa, kin duba ba ki ga kowa ba. Ya kamata ki san cewa wannan bawan Allah mijinki ne, auren shi kike yi. Aure da zargi babu kyau fa.
Ai na daina yadda da shi ne, kwata kwata na daina yadda da shi.
To da kike shiga kin gani su ne wai?
Kin ganta?
Ko ban gani ba a cikin ɗakin, amma na san tabbas tana cikin ɗakin. Ai ba ɗaki ɗaya ba ne a cikin gidan nan, sai kun fito da ita. Yauwa. Kin ƙaraso ne? To shikenan shigo, shigo, shigo.
Wace ce? Wace ce? Wata kira? Ki sani.
Yan nan, kin kira wani, me yake faruwa ne?
Baba, taho mu je mana, taho mu je.
Ni fa ban gane ba, ban fahimta ba, me yake faruwa?
Yauwa. Kin dawo ko? Gara da Allah ya kawo ki. Baba, gara da Allah ya kawo ku a daidai wannan lokacin da nake buƙatar ganin ki, zo mu je.
Na'am. Ni ban fahimta ba, ina son ku fahimtar da ni me yake faruwa a nan gidan.
Ai babu abin da zan gaya miki baba, sai kin je kin gane wa idanuwanki a cikin ɗaki.
Suna ina na ce?
Suna ciki.
Shi yasa fa na biyo na ce ba inda zan zo sai tare da baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin yi min daidai, hakan ne daidai
Suna ina?
To, mu je, Allah nuna min alheri.
baba, zo mu je, zo mu je. Zo mu je, zo mu je, zo mu zo mu.
Allah ya nuna min alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan gurmi dan aduwa a ido. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Kabiru, aka ce mun baka da lafiya, aka je aka tattago ni ina zaune a gida.
Na'am. Ni lafiya ta ƙalau.
Ni ce nan na tura, ni ce nan na tura ta ta zo. Ni ce nan na tura ta zo.
To me yake faruwa?
Ni kuma baba na ce ki taho mu je don ki so ki ga abin da ɗanki ke da idanki.
To wani irin hali yake ciki?
Ɗanki fasiki ne. Ba abin da ya sa a gaban shi, baya tsoron Allah. In ya ce min zai tafi wurin aiki sai dai ya zo ne ya shinta ƴaƴan shi. Ba Allah a ransa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke yan nan, ke yan nan. Aurenki na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma ki ce masa fasiki, wa'annan munanan kalamu da suke fita daga bakinki? Wani irin masifa ce wannan?
Baba, ki haƙuri, gaskiya nake faɗa miki, ɗanki fasiki ne.
To ina fa gaskiya a nan? Ai ba ki da wata gaskiya tunda mijinki ne na aure. To me yasa ba za ki rufa masa asiri ba?
Kin ga duk wannan ma ba shi ba ne, kamata ya kawai ki zo mu wuce mu shiga cikin gidan, duk abin da yake cikin gidan nan sai mun tono shi, ko ma me yake gidan nan sai mun binciko shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, wannan wace irin masifa ce? Wannan wani irin bala'i ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, wannan tonon asiri ina zan saka raina.
Ke haƙuri, ki daina kuka, shiryawa suka yi. Wannan matar tun da na aure ta ni ban taɓa jin daɗi ba. Ɓoye miki kawai nake saboda zaman lafiya.
Ai dole ne in kuka, wannan wulakanci da tonon asiri da me ya kama. Dama saboda haka aka ce in za a yi aure a dinga bincike. Ka sami yar sutura, ka sami yar mutane, yar manyan mutane.
Matar nan Ta buɗi baki ma ta ce sai ta min sharrin da ba zan iya fita ba.
Ai gashi nan ta yi maka, gashi nan ta yi maka. To dama aure ne babu bincike.
Sai kun fito da yaran nan, ko ba mu gansu a wannan ɓangaren ba, akwai wani ɓangaren sai mun je mun lalubo su, zo mu je.
Kabiru, Allah, 'ya'yan nan ba ƙwaya suka sha ba, ba su sha komai a rayuwarsu ba. Ba wani abu suka sha ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, me zan gani haka Kabiru? Wayo Allah, na shiga uku Kabiru, wayo Allah Kabiru, na shiga uku, me zan gani Kabiru? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kabiru. Kabiru, me zan gani haka? Kabiru! Kabiru! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, shiga uku, na shiga uku. Kabiru, ashe abin da yarinyar nan take faɗa gaskiya ne, ba ƙarya take maka ba. Kabiru, ni ban maka wannan tarbiyyar ba. Kabiru, ban maka wannan tarbiyyar ba. Wannan abin da yarinya ta faɗa maka ƙarya ta ashe da gaskiya take.
Wuce, wuce maza, ku wuce.
Muna kai kawai. Allah ku wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi nan dai.
Yanzu Kabiru, tarbiyyar da ne maka kenan. Tarbiyyar da ne maka kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kabiru.
Tahir, ita kuma wannan yarinya mai take yi a gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ma kawo ta akai ana lalatan da ita? Ko me? Abokinka. Abokinka ne kawo ta gidan nan ake lalata da ita?